Nasiru, na shekaru na fa 67. Tun ina yaro na san halin dan adam da irin wannan, wanda bai san ka ba, bai taba gan ka ba, zai kulla maka wani shiri da muguntan da sai kai mamaki me ya faru. To ƙasar nan mun gwanin cewa irin wannan abun. Nasiru, yanzu ba duk damuwan da Najeriya take ciki, damuwan da arewan mu nan take ciki, mu zo mu ce abin da zubi ta faɗan addini tsakanin kanmu, ba mu fuskanci abin da ke damun mu ba. Ka san wahalan da ake ciki kuwa?
Ba kaɗan ba, na sani ranka da.
Ba a yi noma ba fa bana fa. Noma throughout North West ɗin nan, North Central ɗin nan, North East. Mutane kalila ne kawai fa suka yi noma bana. Yunwa na damun mutane a kasa. Ba a zuwa makaranta. Ni yadda ka gani na yanzu a Kaduna na girma, ina da gida mai kyau a Kaduna, na gina many years ago. One of my very comfortable houses. Ina sha'awar zama a cikin gidan, amma ba inda zan iya je. Nakan zuwa weekend dama. Yanzu ba zan iya je by road ba, ban iya zuwa by air, ban iya zuwa by train, ba zan iya bi ta Kafanchan ba, ba zan iya bi ta Kano ba in shiga Kaduna ba, ba zan iya bi ta Birnin Gwari ba, ba zan iya bi ta Abuja ba in shiga Kaduna ba. Wannan ba abun damu ba? Headquarter arewa kenan fa. Wannan bai san mu damu ba, mu haɗa kai mu san da za mu yi da kasan mu.
Ya ka ji a ranka da aka kulla wannan? Kaga wannan ba shine karo na farko ba.
Ni ba da safe da na tashi bacci ƙarfe 8, na gama addu'a na shirya zan yi wanka, sai wani mun waya. Ya ce shi daga Sokoto yake waya, shi SP somebody, na manta da suna, ya ce ranka daɗe, na ga wani a voice note ana circulating a media, kuma wai kai ka faɗa, wai ka zagi musulmai, ka yi mai ka mai, ni kuma na san ba kai ba ne. Na ce kai waye? Ya ce ko somebody Ibrahim, ban san shi ba. Ina kake aiki? Ya ce ni dan sanda ne a Sokoto a border. Na ce to, ya ce bari zan tura maka ranka daɗe. Na ce to ka tura mu. Sai ya tura mu. Na fara guda biyu ne, voice note biyu ne, ɗaya Hausa sak, ɗaya kuma Hausa da Turanci ko. Da na ji na Hausa ma abin ya ishe ni wani, I was not interested. Inda ba abin da za a faɗa kan BD Lawal ya dame ni. Ban san abin da ya sa ba, ba ɗan arewa ne kuma duka. So na ji abin kawai na share, da yake ni ban san ko it's not a very serious matter to me. Ba muryan ba nawa ba ne. Mutumin ban san shi ba, magana da yake faɗa ban san shi ba. So me zai dame ni? Bai dame ni ba. So can an jima sai mata na kuma ta gani, sai ta zo ta nuna min, sai na ce na gani, yake kwanta ba ci gaba da baccin ki kawai. Inda BD Lawal ne kam da maki arewan nan ai sun yawa. Ban san abin da na yi musu ba, yan uwana ne amma ba su so na. So kaki da amma na bari. Na bari sai can an fara gani dai, na ce ko mutumin ko shi ne abinsa yana so ya bani ba ya tsoratar da ni. To I didn't believe cewa abin yana social media. So sai na tashi da rana, sai contact ɗina security agencies, sai na je na samu ɗaya, na ce malam, me wannan abin, me kana tsammani za a yi? Na ce gashi na rubuta wasika ma SSS cewa su investigating, ga namban da ya tura min wannan abin. Ya ce kuma ga sunan shi wanda ya tura min, amma ni ban ga ko ina ba sai dai shi da ya aika min. Sai mutum ya ce to, ya dan gyaggyara abin, ya ce to ka je ka ƙofa wannan voice note akan flash, ka hada da wannan wasikan, ka ba IG guda ɗaya, ka ba DG, ka tura DG SSS guda ɗaya. Na ce to shikenan, na gama nawa. Ba na gama ba?
Eh.
So na dawo abu na ci gaba da rayuwa na. Har ya zo zama daga America wani ma ya mun waya. Ya ce ranka daidai, ga abin da aka turo mu, amma ba muryanka ba. Na ce ni ma na ji. Ka san Allah? Jiya da safe ne ban da abin yi lokacin da na saurari wannan abun gaba ɗaya. Gaba ɗayanta.
Gaba ɗaya ma? Sai jiya ka saurara gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, I didn't give it time. Bai dame ni ba, ban kula ba. Jiya da safe ne kawai na samu time nake bari saurari wannan abun mana. Akwai versions kala-kala, wani imam daga ina ne, Dr. Waye Waye daga Bauchi, shi ma yayi nasa akan kowa dai ya samu gangara. To abunka da Babachir Lawal, kowa dai yana da nasa akai. Haka aka haife ni, haka na girma. An haife ni a kauye, na girma a Maiduguri. Na yi shekara 9 a Zaria ina makaranta. So na san Najeriya, ni ban da no problem. Ai ban ma magana, kaga mutane ko ta ina suke defending nawa. An ji wani zai ce mai ce to ranka daɗe, ka yi rebuttal mana. Na ce okay, na zauna na draft rebuttal na tura. Na ce gashi na tura rebuttal ma journalist, na ce ku je.
Eh, mun ga ka nuna cewa ka mai da martani cewa ba kai ba ne, amma akwai waɗanda har yanzu suke tunanin a'a, kawai magana kawai ake yi ai.
Ruwansu ne.
Na'am.
Me zan iya da su? Ba abin da za ka iya da dan adam ai. Ban san su ba, ban san inda suke ba, so they can write anything now, ko ba ka ba?
Me zan iya yi da su?
Ranka daɗe, a matsayinka na babban mutum, irin wannan mutanen ya kamata dama a faɗa musu gaskiya. Wataƙila wani da gangan yake, wani ko kuskure ne kawai na rashin fahimta.
Ai to, gangan ɗin kenan, ai ba abin da zan bari in na yi magana ba sai ku ce wai ni na cika sheri ma mutane. Ranka daɗe. Nasir, bari in gaya maka. Akwai maganan da na taɓa yi ran da aka appointing nawa AGF a church da aka yi mun Thanksgiving a church. Na yi magana. Na ce musu, na ce ni Babachir Lawal, ni da kuke gani na, na zama SGF. Buhari ne ya sa ni na zama SGF. Amma kuma akwai waɗanda Buhari ya nemi shawararsu kamun ya bani SGF. Na tabbata da 'yan arewa ne, da ta arewa ne, ni daga ƙaramin kabila Kilba daga Hong Local Government, da ba zan zama SGF ba. Wannan har yanzu wasu suna haushin magana nan fa. Kuma gaskiya ne, gashi sun zo sun nuna na shiga SGF din, akwai waɗansu da na sani manyan manyan 'yan arewa sun rantse sai sun fidda ni a matsayin na akan me? Addini na, kabila na. I'm not supposed to be SGF don na tashi daga ƙaramin kabila daga Adamawa, ni kuma ina Krista. Ba shi kenan zunubi ne, ba ruwansu da na yi Buhari tun 2012, na sha wahala, na yi accident, na gida na an kona, an mun duka, an kidnap yara na, duk wannan ba ruwansu da shi. Ba ruwansu da cewa ni ina da ilimi, na yi makaranta, ina da digiri, ni injiniya ne, ba ruwansu da wannan. Kawai dai gani nan ƙaramin kabila, gani nan Krista, dole a kore ni. Sun yi kuma sun yi, sun yi, sun kore ni din. To an kore ni din, to me mu? Na koma gona na, dama noma nake. Yanzu ina noma na. Ka gani, I'm happy now, I'm free. Ban nemi aikin SGF ba. Son su abin da ban san abin da ke da, amma na san siyasa ne. Wannan maganan nan.
Babu shi abin da yanzu muke so mu ji, shin me za ka ce wa masu wanda ya yi wannan muryar, me ra'ayinka game da shi, me kake tsammani ya yi maka?
Wallahi ban da wani ra'ayi game da shi. Ni ka san ni pastor ne, na bar ma Allah. Kuma shi da kansa ya san Allah zai hukunta shi ko su. To mai wannan ai abun da na koya a bishara a Bible shine ka bar rama kuma Allah, kuma Allah zai rama. Wannan dole ne, ba yadda zai yi, Allah zai hukunta shi ko su. Ba wani abu, to mene damuwa na ciki? Ba abin da zan iya yi ai, ko yana gaba na yanzu ko yana nan, sai dai mu shi shayi, mu sha shayi, mu yi wasa. Ba abin da zan mishi, ba ban da haushi, ban da komai. Na saba, iyali na sun saba, yara na sun saba, yan uwana sun saba. In sun magana sun ce kai da Allah ku bari. Akwai wasu da fa suna za su ce kai mun san ka, kai ba za ka ɗauki wannan abun serious ba, ka ɗauki wannan abun serious. Haka kai a lokacin da ana so a cire ka SGF mun ce ka ɗauka serious, ka ki ka ɗauka serious, kai ba ka ɗaukan komai serious. Na ce to ni na ina ɗauka abu serious, amma ni san Allah na tare da ni, so I don't have worries. Don me zan ji tsoro? Shekara 67 a duniya malam, haba, Allah bai yi maka ba? Ina da yara sun yi girma sun gama university, haba, Allah ya mu. Da tsoron me zan yi yanzu? Mugunta me zai rama ko me zan yi na me?
Ranki daɗe, wato abun nan akwai ana tunanin wasu masu son haddasa fitina ne tsakanin musulmi da Kirista a arewa suke yin wannan abin. Me zaka ce wa wannan ɓangaren kuma?
A to shi yasa na gaya maka mu arewa nan da muna da hankali da ba wannan ne zai zama na damuwa ba. Da yadda za mu gyara kasanmu mu koma gidan jiya inda ana kowane kwana gidansa ya kwana lafiya. Da fa malam ina tashi da dare daga Kaduna in tuka mota zuwa Port Harcourt neman kwangila da abin da zai sami ni in je in dawo. Nakan tashi a nan a Kaduna in je Sokoto neman contract, in je kuma za a karɓe ni da hannu biyu biyu da murna da farin ciki. Yanzu zan iya ne? Abin da ya dame mu arewa kenan, yaran mu makaranta ba sa zuwa. An je makaranta an za a kwashi yara school a tafi da su daji. To yaran mu ba sa zuwa, me zai zo faru da yaran da ba sa zuwa makaranta? Ina za su samu aiki? Wa zai ba su aiki? Ina za su samu abinci? Ina za su samu kuɗi har su yi aure, har su yi gida, har su nasu 'ya'yan? Ba ma tunanin wannan, sai dai wai a tada rikicin addini. Yanzu ana rikici, rikicin da ake a Zamfaran nan da Sokoton nan da Kebbin nan da Kaduna bai ishe mu damuwa ba?
Hakan.
Ya ishe mu damuwa mana.
Ya isa.
Amma ko ina ka je yanzu ba ruwan ɗan arewa da shi. Sai da yadda zai samu mulki, sai ya ƙwace yadda zai ƙwace a hannun wannan mutum, kar wancan ya samu don ba dan uwana ba ne, wannan ba kabila mu ba ne, wannan ba addini mu ba ne, shine namu damuwa. Kamar Allah ya tsine mu, haba, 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 haba. Ko ya mara wannan mu canza hali. Inda ta bidi kan kwana na kwana na zai kare ai. 67 years ai na Allah ya mun. Su ci gaba, su ci gaba, ba Allah ya ba su taurai inda za su ga amfani abin da suke shukawa. Nawa kenan.
Ranki daɗe, Allah Ya baka haƙuri, don wasu na san rashin fahimtar yadda ake ɗaukar labarai ne, don akwai matsala yanzu da take yawa tsakanin mutane, ita ce da an ji murya ba a san kowa ba ne, da an ce wani ne kawai sai mutane ba bincike su ci gaba da yaɗawa, suna faɗar ra'ayoyin da suka ga dama.
To, zamani ne. Ya za ka yi, Nasiru? Yara ne sun tashi sun gama university, ba aiki, ba abin yi sai social media. Bayan ce the idle man is the devil's workshop ko?
Gaskiya ne.
To, the idle man is the devil's workshop. Kuma iyaye kuma ba za ka iya ba ka iya da zaka controlling ɗanka. Bukatansa ba ka iya ka biya mishi ba. Magana mai za ka yi ma yaro har ya saurare respecting ɗinka? Ya gama makaranta, aiki bai samu ba. Ba ya iya zuwa gona, kai ɗin ma baka iya ka ciyar da iyalinka ba. To, tarbiyyar me za ka yi ma yaro har ya ji ka? Muna da damuwa ba mu zauna mu shi abin da bar magana faɗin addini, aje talakawa su je su yi abin nan. Yanzu wani wanda suna tsammani za su iya su haɗa rikici a siyasa addini ko kuma su taɓa ni, ba san mutanen da nake da shi ba ne. Ai a garin mu, a kasan a Hong, a local government, ai mu kusa rabi rabi ne, musulmi da krista. Yes, har na kai matsayin da na kai, har wani zai ce zai disarming nawa.
Gaskiya.
Ni eh?
Ba daɗi, ranki daɗe.
Ba daɗi, abin da suke so su kulla kenan. To, shi yasa ba na ɗauka abin serious. Mutane sun damu ko ta ina ana mace kai, kar ku damu, wannan ba magana ba ne. Sai dai wanda bai san ni ba ne zai damu kan shi. Wannan waro wannan. Bola ɗin Tinubu nan kuma za mu yi shi, kuma zai ci zaɓe, kuma zai zama president.
Haka ne, na fahimta. Eh, lalle na ga yanzu kan ma ana tinkarar zaɓen fidda gwani ne kawai.
Bola Tinubu da suke fushi ina yin Bola Tinubu ɗin nan ba musulmi ba ne?
Musulmi ne.
Me yasa ban bi Osinbajo ba? Ba Krista ba ne? Pastor ne kamar ni?
Kwarai da gaske.
Me yasa ban bi Amaechi ba? Ba Krista ba ne kamar ni?
Eh.
Me yasa ban bi Kayode Fayemi ba? Ba Krista ba ne kamar ni?
Haka ne.
Me yasa ina bin Bola Tinubu musulmi?
To.
Ba su tunani wannan inda ba na son musulmai? Me yasa na bi Buhari?
Kuma mun ji labarin abubuwa da yawa sun same ka dalilin shi shugaba Buhari ɗin nan.
A'a, lalle. To, su ci gaba dai, ba ruwana. Ni dai ni na bin mutumin kirki ne wanda zai gyara mana kasa. Za mu yi Bola din kuma zai ci zaɓen. Kuma in dai suna tsoro ne kar a Bola din ya ce ba ni wani makami mai kyau, kuma wannan ba a hannunsu ba ne, yana hannun Allah.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Ba abin da mutum zai iya, su ci gaba, za su sha kunya ma in dai shi ne damuwarsu.
Ake da mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya ba da haƙuri.
Na gode mutum, muna gaba arewa every day. Ina addu'a every day. Ma arewa ta koma yadda na sani ta.
Haka ne. Haka ne.
Ban da kabilanci a rayuwa na, don ni a Maiduguri na yi primary school, ba kasan mu ba ne. Na yi military school a Zaria, military school 96 of us, state 12. Mu 96 state 12, a cikin every state mutane takwas takwas takwas. To, ni na a makarantar da na kenan a military school.
Haka.
State from each state, 12 states. Ni na ga bahaushen da bai da ƙwaƙwalwa, na ga bayaraben da bai da ƙwaƙwalwa, na ga bayaraben da yana da ilimi, na ga inyamurin da yana zuwa last, na ga bahaushen da baya cin jarabawa, na ga bahaushen da yana zuwa first. Na ga musulmin da yana zuwa first, wani yana zuwa last, na ga duk wayan abubuwan. So ba da zaka ce wane bai da ilimi, bai da kyau, bai da kirki, babu. Akwai mugu classmate na mugu bahaushe, akwai mai kyau bahaushe, akwai mai kyau musulmi, akwai mara kyau musulmi. Haka muke 96 of us, 12 from each state.